والصلاة والسلام على عبده وحبيبه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. أما بعد، فيا ‘yan uwa, ga gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karatunmu a satin baya mun karanta babun ma ja'a fi kasatul halaf, babin da ya zo ya magana game da yawan rantsuwa. Mun yi bayani kan rabe-raben rantsuwa a musulunce, da wanda ake makafara da wanda ba a makafara. Mun kuma ƙare babin a satin. Yau sabon babi muke shiga, babin da yake cewa ma ja'a fi zimmatillah wa zimmati rasulihi. Babi zai yi bayani kan abin da ya zo game da alƙawalin Allah da alƙawalin manzonsa. Alƙawalin Allah da alƙawalin manzo shine alƙawalin da mutum ya yi ma Allah ta'ala cewa zai yi addinin musulunci, zai bauta ma Allah shi kaɗai, ba zai yi masa abokin tarayya da komai ba. Alƙawalin manzo sallallahu alaihi wasallam shine idan ka faɗi la ilaha illallah, za ka faɗi Muhammadu Rasulullah. Ma'anan Muhammadu Rasulullah, ta'atuhu fi ma amar wa tasdiquhu fi ma akhbar wa ijtinabi ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bara Allah illa bima shara. Ma'anan Muhammadu Rasulullah shine za ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam biyayya cikin duk abin da ya ba da umarni, sawa'un abin ka fahimci hikimar da ke ciki ko baka fahimta ba, sawa'un biyayyan yana maka daɗi ko baya maka daɗi, sawa'un kana da wata biyan buƙata ta duniya a ciki ko baka da ita. Dole dai idan manzo alaihi salatu wassalam ya ba da umarni, za ka yi biyayya. Ubada bin Samit ya ce baya ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi mushida muku hina mima manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mubaya'a ne akan za mu yi masa biyayya cikin duk abin da yake mana daɗi ko baya mana daɗi, ko muna jin daɗin yin abu ko ba ma jin daɗi, dole za mu yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Wa asarina wa usratun alaina, ko mu ne aka zaɓe mu ko an zaɓi wani a kanmu, mun yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, alƙawari cewa za mu yi biyayya akan wannan, ba mu da wani zaɓi sai abin da manzo ya saba. Wannan yana wayar da kanka cewa idan ka amince da cewa Muhammadu Rasulullah ne, to za ka yi masa biyayya cikin duk abin da kake so da abin da ba ka so, matuƙar shi manzon Allah ya ce abin daidai ne, to abin daidai ne. Wannan kuma ko da gari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya za ka saba ma shugaban da ka amince da shugabancinsa, dole za ka yi wa manzon Allah biyayya, shi shugaban ya bi manzon Allah shi ma. Idan bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kai ma ba a ce ka masa biyayya ba. Wani mai gidanka dole ne in ya yi ma manzon Allah biyayya ne za ka masa biyayya, in bai bi manzon Allah ba, za ka masa biyayya ba. Amma mu bambance abubuwa a nan. Idan ina da shugaba, a wani abu shugaban yana saba ma Allah, yana saba ma manzo, a nan ba ana nufin ba zan masa biyayya ba sai ya daina wannan sabon zunubi, ko ni ma ina yi. Amma abin da yake son na yi masa biyayya a kai, idan abin akwai saba ma umarnin Allah da manzo, to a wannan abin ne an ce na bijire. Amma abin da zai yi ya aikata ma Allah laifi, misali yana wani abu na sabon Allah wanda kai ka san cewa wannan abun sabon Allah ne kuma yana yi, Shi kuma bai kira ka ka zo ku yi abin tare ba, to a nan ba ruwanka tsakanin shi da Allah, sai dai annabi yana baka shawara kai masa nasiha. Wa an tunasihu ma wallahu lahu. Ku yi nasiha ga duk wanda Allah ya bashi shugabancin al'amarin. Amma ya zamanto ya sa kai biyayya akan wannan abin shi ne ba za ka yi, amma ka mishi nasiha shi ya ji tsoron Allah. Na'am, ma'anan Muhammadu Rasulullah tasdiquhu fi ma akhbar. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari ka ce gaskiya ne. Idan wani mutum ya mutu, an baka labarin cewa manzo ya ce dole mutumin za a tashe shi a cikin kabari, za a kuma masa tambayoyi, ka ce gaskiya ne. Kai ma in ka mutu a kabari za a tashe ka maka tambayoyi, ka ce gaskiya ne. Idan ka yi mai kyau za ka ga kyakkyawan sakamako, ka ce gaskiya ne. Bayan mutuwa ana nan ana nan za a tashi mutane a yi alkiyama, ka ce gaskiya ne. Akwai aljanna, akwai wuta, Allah zai shigar da mutane a cikin su ranar alkiyama, ka ce gaskiya ne. Manzon Allah ya tafi saman sama ta bakwai, ya je ya yi magana da Allah a wajen, ka ce gaskiya ne. Duk abin da aka ce maka manzon Allah ya yi, ya faɗa, ya yi, ya ba da labari, ka ce gaskiya ne. Wannan alaman ka gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Wajnabi ma naha anhu wa zajar. Duk abin da manzo ya yi hani akan abun, ya tsawatar, to ka nisanci abu. Ko menene, idan manzo ya yi hani cewa kar a yi kaza, ya tsawatar kar a yi kaza, ka ce to na bari. Ku yi hannun riga da abun, in abun ya yi yamma ka yi gaba, kar ka bari hanya ya haɗa ku. Ka saba, ka bijire ma duk abin da ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karantarwarsa. Wa Allah yubadallaha illa bima shara. Gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ciki akwai cewa ba za a bauta ma Allah ba sai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. Duk abin da za ka yi da sunan cewa wannan abin bautan Allah ne, to ya zamanto dole manzon Allah ne ya karantar da irin wannan abin. Duk abin da zai iya yiwa a ce za a yi wannan a samu lada, to ya zamo manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya karantar da abu. Idan manzon Allah bai karantar ya ce a yi kaza za a samu lada ba, ko ka yi Allah ba zai baka lada ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikata wata aiki wanda babu umarnin manzon Allah a ciki, ko kayi aikin banza, an mayar maka ba karɓa ba. Idan mun fahimci wannan, to tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinka na wanda ka shaida anna Muhammadar Rasulullah, to dole ne ya zamanto ka riƙa bin abin da manzon Allah ya zo da shi, ka kuma bi wannan ka'idan da muka faɗi. Na karanta bayanin wani mutum da na fi da zato na kan cewa arne ne ya sa rigar musulunci. Mutumin ya yi bayanin cewa wani ɗan rubuci shi ma manzon Allah ne. Abin da ya rubuta ya ce Ɗahiru Bauchi manzon Allah ne, to me zai yi da gafaran ka? Baya neman gafara. Kar ka nema masa gafara. Amma dai kamar yadda na faɗi, kamar yadda ni na rubuta a cikin comment da aka riƙa yi, na tambaye shi don Allah shi musulmi ne ko kuma dai an ne ya ɓadda kama yana son ya cutar da masu raunin imani. Domin magana ba ta yi kama da magana ko min lalacewar musulmi ba ba zai bar wannan. Na fi rinjayar da zato na cewa Kirista ne. Saboda Kiristoci su ne a wajensu har yanzu akan yi manzo. Har yanzu akwai masu wa'azin Kiristoci, su ma manzanni ne. Wannan kuma ni a wuri na ba da ina ga kamar akwai ɗan taɓin hankali ma a jikin mutum. Ni ban yarda yana da lafiyar hankali.
Allah ya sa mu dace. Babin mu, kamar yadda muka faɗi, zai yi bayani kan alƙawalin Allah da alƙawalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce, wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum, ku cika alƙawalin Allah idan kuka yi alƙawalin, wala tanqulul aymana, kar ku warware alƙawali, ba da tawkidiha, bayan kullata. Wa qad ja'altumullaha alaikum kafila, hakika kun sanya Allah ya zama to shine mawakiltan, kuna yanke ƙarya kuna fakewa da Allah. Inna Allah ya'lamu ma taf'alun, Allah yana sanin abin da kuke aikatawa. A yanzu ba su da amana. Yanzu zai iya yi wa a ce ka san wani mutum a wani ƙauye, sai ka amince masa, ina son na noma shinkafa misali, ko ina son na noma masara. Zai yi ta faɗi maka abubuwa, kana kawo kuɗi, kana kawo kuɗi, kuna ta yi. Daga nan zai yi gaba ɗaya ma yaudaran ka yake yi, ba gaskiya. Ko kuma idan an shuka abun, idan amfanin gonan ya fita, sai ya ji yana jin baƙin ciki ya baka. Saboda haka maimakon abun ka ka noma za ka iya samun buhu 30, zai iya yiwa ya baka buhu 5 ko buhu 10. Sauran ya zalunce ka ya ci. A wawutan shi kuma yana ganin ya ci a banza, bai san a ranar alkiyama zai biya ba. Mutane suna nan sun saba da irin wannan sosai. Wani yana nan ka amince mishi ka ga kuɗi mai kasuwanci, sai ya maka rashin gaskiya, ya je ya riƙa cinye kuɗin, yana maka rashin gaskiya. A wautan shi yana ci a banza ne, ya fi ka wayo ne, yana zaluntar ka sani ba. Bai san cewa Allah yana ji yana ganin sa ba, ko kuma a'a ya sani amma kuma shi baya tunanin abin da yake yi laifi ne. Abubuwa da suke na warware alkawari da ha'inci da rashin amincewa yana nan mutane yanzu ana ta faman yi. Kuma gaba ɗaya abin da zai sa ma a ce mutum ya waiwaya ya dubi batun lahira ya fita a zukatan mutane. Yanzu mutane kafaratu aymanukum idza halaftum, wancan shine kafaran rantsaran idan kuka yi rantsuwan. Wannan ayar ta zo ne wajen faɗin hukuncin rantsuwa, cewa idan ka rantse za ka yi wani abu, to ka tabbatar da cewa ka yi abu, kar ka warware rantsuwar, ka dage. Idan ka ce wallahi ce na zan ba wani kaza, to kar ka saba alƙawarin, ka dage ka cika, ka ba mutum. Ba abin da ya cuce ka. Shedan zai zo zuciyarka ya nuna maka muhimmancin kuɗin da za ka bayar in kuɗi ne, in wani abu ne ma da za ka bayar, shedan zai yi ƙoƙari ya nuna maka cewa kar ka bayar da abu wannan abin da zai halakar da kai. Ka yi ƙoƙari ka cika alƙawarin. To Allah ta'ala ya faɗi abin da za a yi domin ya zama to an biya ladan rantsuwa idan an yi rantsuwa ba a yi abu ba. Misali, wallahi tallahi zan je in gaida wani, sai kuma baka je ka gaida shi ba. A wannan halin abin da ke kanka shine za ka yi kafara. Kafaran, ka yi ƙoƙari a ce ka ciyar da matalauta mutum 10. Idan baka iya ba, ka yi musu tufafi. Idan baka iya ba, ka yi azumi guda 3. Shine Allah ya ce zalika kaffaratu aymanukum idza halaftum. Wancan shine kafaran rantsuwan ku in kuka yi rantsuwa kuma ba ku cika abun ba. Ai la tatakruha bila takfirin, kar ku ba rantsuwan ba tare da kafara ba. Wa bayyana qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, ya bayyana maganar sa tsira da amincin Allah tabbata a gare shi da ya ce, inni wallahi insha Allah la ahlifu ala yamin fa ara ghayruha khairan minha illa ataitu allazi huwa khairun minha wa tahallaltuha. Wa fi riwayatin wa kaffartu an yamini. Cikin ingantattun hadisi, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wallahi lallai ni in Allah ya so ba zan yi rantsuwa akan wani abu ba, sannan daga ƙarshe in zo in ga wani wannan shi ya fi alheri, ba ce sai na aikata abin da ya fi alheri sai kuma na yi kafara rantsuwa ta. Kenan idan ka yi rantsuwa cewa ba zan sake magana da wani ba, A nan dole ka san cewa magana da wani shine alheri, saboda haka sai ka ci gaba da magana da wani kuma ka yi kafaran rantsuwar. Wallahi ba zan ƙara zuwa gidan wani ba, kila kuma ma ɗan uwanka ne. A wannan halin ka yi ƙoƙari ka je gidan wani kuma ka yi kafaran rantsuwarka. Wannan shine mafi alheri. Addinin Musulunci yana son in ka yi rantsuwa kar ka warware rantsuwar kuma ba ka yi kafara ba. In ka warware rantsuwar ba ka yi abun ba ko ka yi abun, to ka yi kafara. Imam Ahmad ya rawaito daga Jubair bin Mut'im ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la khilafa fil Islam, wa ayyuma halafun kana fil jahiliya lam yazidhu al islam illa shidda. Manzo alaihi salatu wa salam ya ce babu wani kulla alkawali na jahiliya. Duk abin da aka yi na kulla alkawali a zamanin jahiliya, in Musulunci ya zo ya same shi zai ƙara masa ƙarfi. Ma'ana kulla ƙawance ko abotaka ko amincewa da taimakon juna, kamar yadda zai iya yiwuwa a ce wasu mutane sun samu fahimtar juna tsakaninsu akan taimakekeniya. Idan wani abu ya same ni na lalura, za mu haɗa kuɗi mu kaza za mu taimake ni, in kai ma ya same ka za mu haɗa kuɗi za mu taimake ka. Ya zamanto irin wannan alkawarin Musulunci yana sani cewa in an kulla shi ko a lokacin da babu Musulunci ne ma, in Musulunci ya zo yana tabbatar da shi. Kenan addinin Musulunci yana son ɗabi'an taimakekeniya da fahimtar juna da kyautata ma juna da duk abin da zai taimaki mutane wajen yin abin da zai taimake su a duniyarsu da lahirarsu, matuƙar babu haramun a ciki. Abin da Musulunci baya so shine saɓa ma Allah, haɗin kai akan saɓon Allah Musulunci baya so. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku taimaki juna akan bin Allah da tsoron Allah, kar ku taimaki juna akan saɓo da kuma ƙetare iyakan Allah. Idan misali mu abokanai ne, muna da fahimta, in ɗayanmu ya yi aure za mu yi ƙoƙari wani ya yi mishi abinci, wani zai sayi abin sha, wani zai ba shi kuɗi, wani zai yi kaza, wani zai yi kaza. Wannan abu ne mai kyau, Musulunci yana son shi. Amma abin da Musulunci baya so shine kar ya zamanto a wajen da ake meeting na shirya bikin a ce kuma za mu yi picnic, za mu yi night party, za a yi down, za mu taka rawa a wuri kaza da maza da mata, za a je wuri kaza a more. Ire-iren waɗannan abin da akwai saɓon Allah a ciki bai kamata a amince ba. Ko wani abokinku ya kawo shawara, wani ya bijire ya ce wannan bai dace ba. Amma idan za a shirya walima, a kira malamai su yi wa'azi, mata su taru a kira mata masu wa'azi su musu wa'azi, wannan abu ne mai kyau. Za mu gayyaci mutane a City Hall misali, ko a wani wuri za mu tara mutane mu kira mai wa'azi a musu wa'azi, wannan abu ne mai kyau. Za mu kawo abinci mai kyau mutane su ci su sha, a gode ma Allah, wannan abu ne mai kyau, aure zai yi albarka. Amma za mu tara mutane a yi rawa da daddare, za a yi party, a zo a yi taka rawa, amarya da ango ma za su dace, wannan ko an kawo shawara saboda abin saɓon Allah ne. Saboda haka yayin da Allah Ta'ala ya ja kunne akan rashin cika alƙawari da yadda mutane suke sanya Allah ya zama shine kabilansu wajen saɓon Allah. Allah Ta'ala da ya ja kunnen mutane ya hana su sai ya ce, lallai Allah yana sanin abin da kuke yi ba. Ko kun taru kun makale kuna meeting, Allah yana sanin abin da kuke yi ba. Duk abin da kuke zartarwa da duk abin da za ku yi, Allah yana sane ba, kuma zai tambaye ku ranar alkiyama ba. Saboda haka kenan sai kowa ya shafa ma kansa ruwa ya kiyaye. Daga Buraida radiyallahu anhu ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idza amara amiran, idan ya naɗa wani shugaba ala jeshin akan sojoji aw sariyatin, ko ya tura mayaƙan da shi ba shi a ciki, awsahu fi khassatihi, manzo yana masa wasiya akan kansa, Bi taqwallah, zai ce mishi ya ji tsoron Allah. Wa man ma'ahu min almuslimin, da waɗanda suke tare da shi musulmi, zai musu wasiyan alkhairi. Faqal, sai manzo ya ce, uguzu bismillah, in kun je yaƙi ma ku je kun fara da sunan Allah, kun koyi da sunan Allah, fi sabilillah, cikin tafarkin Allah, qatilu man kafara billah, ku yaƙi wanda ya kafirce ma Allah ne. Uguzu wala tagalu, wala tagalu, ku yi yaƙi ne ba ku ci gululu ba. Wala tagduru, kada ku yaudara. Wala tumathilu, kar in kun kashe wani mutum ko da an ne kuma ku kama hancinsa da bakinsa kuna yanyankawa da su kunnuwansa, kar ku yi haka. Wala taqtulu walidan, ko ana yaƙi ne kar ku ga ku kashe wata mata. Wa idza laqita aduwaka, manzo zai ce maka idan ka haɗu da abokan gaban ka da mushrikin, abokan gaba dan nan mushrikai da za ku yaƙi, fad'ullah ko fad'uhum ila fad'uhum, ku kira su ila salat khisalin, zuwa abubuwa uku, aw khilalin, ko ya ce khilalin. Fa ayatuhunna, duk daga jiki ma ajabuka, in sun amsa maka, faqbal minhum, ka karɓa, wa kaffa anhum, kuma ko ka fi ƙarfi su ka ƙyale su. Thumma duhum ila islam, abu na farko ka kira su zuwa ga musulunci, ka ce ina kiran ku ku karɓi addinin musulunci. Fa in ajabuka, in sun amsa, fa qabal, ka amince, minhum, daga gare su. Thumma duhum, idan sun ki sun ce ba za mu yi musulunci ba, to kar ka matsa musu, ka kira su ila tahawul min darihim. In sun amince sun bi musulunci, ka ce to ku koma garin da ake yin musulunci ya fi kyau, ila daril muhajirin. Wa akhbirhum, ka ba su labarin, annahum idza fa'alu dhalik, idan sun yi haka, falahum malil muhajirin, irin abin da ake ma al muhajirin na musulunci su ma haka za a yi musu. Wa alaihim ma al muhajirin, abin da ke kansu shine akan al muhajirun. Fa in abau, in sun ki an ya tahawwalu, su juya su koma garin da musulmi suke, fa akhbirhum, ka ba su labari, annahum yakununa ka arabil muslimin, a hakan mun yarda ku musulunta ku zauna a garin ku, amma kuma za ku zamanto kaman musulman da suna wani gari daban. Yajri alaihim hukmullahi ta'ala, hukuncin Allah zai riƙa gudana a kansu. Wala yakunu lahum fil ghanima, amma ba su da komai cikin ganima wulfai, illa an yujahidu ma al muslimin, sai dai in sun je jihadi tare da musulmi. Fa inhum abo, idan sun ki, fas'alhumul jizya, an sun ce mu ba za mu yi musulunci ba, ya musulunci, yayi musu bayani, musulunci yana nufin kaza da kaza da kaza, yayi bayani mai kyau da za a fahimci musulunci. Idan duk bayanin yayi, sun ce mu ba za mu yi musulunci ba, a nan addinin musulunci bai ce to a kama su da yaƙi a kashe su ba. Wannan zai ƙara wayar da kanka cewa masu manna ma musulmi da musulunci cewa ana musuluntar da mutane dole, ƙarya suke, ba haka ba ne. Yanzu manzon Allah ne idan ya tura, abin da ke sa manzo ya tura mayaka shine idan misali a ce wasu mutane sun kashe ma manzon Allah mutum, ko kuma sun yi wani abu na takalan manzon Allah, ai tashin hankali da su da musulmi, abin da musulmi suke yi shine su za su tashi su je su same su. Gaskiya ne kun ce za ku yaƙe mu? Eh. To ku musulunta. Sai sun ce ba zan yi musulunci ba. Me yasa? Ce ba ma son musulunci. To ai musulunci addini mai kyau ne. Allah ya sa an fahimce ni. Duk abin da za su iya faɗi su fahimtar da su ma'anar musulunci, faɗi musu. Idan sun ce duk da haka ba za mu musulunta ba, to tsakaninmu da ku yanzu akwai zaman ɗarɗar. Saboda yanzu kun sanar da mu cewa za ku yaƙi mu. Ba mamaki muna gidajenmu da daddare muna barci, ku zo ku faɗi mana da yaƙi ku kashe mu sani. Zai yiwu idan mun tura mutummu ko wani mutumin mu zai yi tafiya ya bi ta hanyar ku, ba mamaki ku kama shi ku kashe. To mu muna tsoro kuma ba ma son wannan ya faru. Saboda haka sai ku zamanto a ƙarƙashin gwamnatin musulunci. Allah ya sa mun fahimci wannan. Za ku rayu tun da dai mu ne muke babban wuri kuma mun fi ƙarfin ku, to za ku rayu a ƙarƙashin gwamnatin musulunci. To amma a nan tunda kuɗin da za mu yi aiki gyare-gyare da shi, da yanda za a gyara muku gari, da abin da za a muku na alheri, duka wannan a kuɗin gwamnatinmu ne. To ku za ku riƙa biyan Haraji, sai a riƙa haɗawa ana yin aiki. A wannan halin, idan sun amince da wannan tsarin a musulunci, idan ana wa musulmi asibiti kyauta, su ma kyauta za a yi. In ana ba 'ya'yan musulmi karatun addini da na zamani kyauta, su ma za a ba 'ya'yansu kyauta. Wannan tsarin musulunci kenan. Ban yi tsammanin akwai wani tsari mai adalci kamar wannan ba. Irin wannan irin tsarin musulunci kenan, kuma shi ne musulunci ke kira a kai. Okay. Fi masail, karatun ba yawa. A cikinsa akwai matsaloli. Al'ula, ta farko, alfarqu bayna zimmatillahi wa bayna zimmati nabiyyi, rabewa tsakanin alƙawalin Allah da alƙawalin annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wa zimmatil muslimin, da alƙawalin musulmi. Asaniya, ta biyu, al-irshad, shiryarwa, ila aqallil amrayni khataran, zuwa ga wanda ya fi zamowa mafi sauƙin haɗari tsakanin al'amura guda biyu. Asalisa, ta uku, qawluhu, maganarsa da ya ce, uguzu bismillah, ku yi yaƙi da sunan Allah, fi sabilillah, kuma cikin tafarkin Allah. Arrabi'a, ta huɗu, qawluhu, maganarsa da ya ce, qatilu man kafara billah, ku yaƙi wanda ya kafirce ma Allah ne, ba na ‘yan boko haramu na yaƙan kowa da kowa ba. Alkhamisa, ta biyar, qawluhu ista'in billah wa qatilhum, cewa sa nemi taimakon Allah ka yaƙi su. As-sadisa, ta shida, alfarqu bayna hukumin Allah wa hukumin ulama, rabewa tsakanin hukuncin Allah da hukuncin malamai. As-sabi'a, ta bakwai, fi ƙaunin sahabi, cikin kasancewan sahabi ya kuma inda alhaja bi hukumin la ya dari, zai yi hukunci lokacin buƙata da hukuncin da shi da kanshi bai sani ba, ai wafiqu hukumar la am la, shin zai dace da hukuncin Allah ko a'a. Waɗannan bayanan duka idan mun iya fahimta suna nusar da mu kan muhimmancin zama lafiya da addinin musulunci ya tsara ya riƙa gudanarwa tsakanin mutane. Har dai idan ka fahimci bayanin musulunci da kyau, za ka gane cewa addinin musulunci ya ginu ne akan zama lafiya da ɗora al'umma akan abin da Allah yake so yake yarda da shi. Kuma musulunci yana sanar da cewa kar a riƙa yin abubuwan da za su zamo takala da neman fitina ko ƙulla fitina tsakanin mutane. Dole ne kuma duk alƙawalin da an amince da shi a riƙa cikawa. Nake mana fatar Allah ya karɓi ayyukanmu kyawawa. Na karanta bayanin wani anne wai shi Pastor Ezekiel, wanda ya ta maimaita bayaninsa, su ne suka yi ta zuwa Amerika suna neman Amerikawa su zo a yaƙi musulmi a Najeriya. Yanzu abin da yake ta ƙoƙarin maimaitawa shine, idan dai shugaban ƙasa musulmi ne, mataimakin shi ma musulmi ne, wannan kawai ai ya isa ya zamanto ana ma Kiristoci kisan kiyashi kenan. Ya ce idan har ba haka ba ne, to dole mataimakin shugaban ƙasa ya sauka, Kirista ya hau kujera. Wannan maganan, Allahu a'lam. Na kalle ta ta fuskoki guda biyu. Fuskar farko, zai iya yiwa shirin 'yan siyasa ne. Kar ka yi mamaki, su da kansu shugabannin shugaban ƙasan da mataimakin shi za su iya sa shi ya yi maganan wawancin nan, domin hakan ya tunzura musulmi su so su zaɓe su. Ba abun mamaki ba ne, ɗan siyasa zai iya shirya wannan. Amma kuma idan ba haka ba ne, to mutumin nan bai san me ake kira demokrasi ba. Ai demokrasi an ce wanda sun fi yawa ne su yi shugabanci. Ko? To musulmi ne suka fi yawa suke shugabanci, to me ya damuwa? Kuma da sauƙi, na san ba ka da ɗaurewan kai idan na ce Obasanjo da ya yi shekaru 8 da ya yi, Goodluck da ya yi shekaru 6 da ya yi, duka saboda musulmi ne suke son su da shugabanci. Inda musulmi ba sa so, ba za su yi ba. Allah sa ka fahimci wannan da kyau.
Obasanjo, musulmin arewa nan su ne suka zaɓi shi, shine Allah ya kaddara ya zama shugaba. Goodluck da ya cika shekaru 2 mai gidansa Yar'Adua, da shekaru 4n da ya yi, su ‘yan arewa musulmi su suka goyi bayan su. A lokacin da ya gama shekarun da sun ji ba sa son sai ci gaba, su musulmin sun sake kore shi, dole ya bar shugabanci. Idan ka gane wannan, ka sake buɗe idon ka yau, ka ga musulmi shugaban kasa, mataimakin shi musulmi, ka tabbatar da cewa a Najeriya ba zai yiwu a ce ka zama shugaban kasa ba idan musulmi ba sa son ka sam. In ma ka shirya ba kanka wannan, to ka yaudari kanka ne, ba haka ba. Dole tsarin ƙasanmu, mu musulmi mu ne muka fi rinjaye. Wannan kuma ko a so ko a ki, mu ne muka fi rinjaye. Ba ina nufin cewa ba arna da yawa ba ne, arna suna da yawa, amma wayewa da iya harkan siyasa musulmi sun yi gaba. Wannan kuma ko an ki ko an so haka ne, kuma haka ne Najeriya. Saboda haka ba Amerikawa a je a ce musu ana ma Kiristoci kisan kiyashi ba, ko an ce mu ana musu kisan ruwa ne, to su zo su yi abin da za su yi. In sun gama za su tafi su bari, kuma dole musulmin da za su sake jagorantar ƙasa. Yanzu su Amerikawan maganan ya zamo ga Faransa ba ƙaho, maganan ya zamo shirme. Saboda haka mu ƙara yin aikin addinin mu saboda Allah don neman yardan shi. Mu ƙara yin imanin cewa babu wani abin da zai ba mu damuwa insha Allah, matuƙar muna bin Allah. Wannan littafin Kasuwanci Cikin Hasken Alƙur'ani da Sunna. Wani lokaci ne a shekaran 2002 na ba da lecture, sakamakon wasu 'yan kasuwa sun buƙaci na gabatar musu da lecture akan haka. To sai na ba da lecture. To bayan baya da lecture ne kuma a shekarar nan wata rana ina ɗan bincike na a gida, sai hankali na ya je ya ga rubutun lecture. Sai na yi tunanin ya kamata ya zamo littafi. Shi ne sai na yi ƙoƙarin tattara shi ya zamo littafi, na ɗan ƙara wasu abubuwa kaɗan a ciki. Wani bawan Allah ɗan siyasa kuma ya yi alƙawarin buga littafin. Saboda haka na buga shi, ya sa na kawo in ba mutanen masallacin nan fi sabilillah. Gashi ka ba mutane ɗaya ɗaya, kowa ka ba shi guda ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala rasulillah.